أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللئيم الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. A karo na biyu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Alhamdulillahi, kamar yadda shugaba na wannan kwamiti namu na mu'assasa ya faɗa, Sheikh Sidi Abba, lallai akwai abin izina ga musulmin duniya baki ɗaya akan abin da ya shafi aikin haji. Domin duk mai hankali idan ya lura da tagomashin da Allah ya yi wa musulmi ishara da shi a wannan aikin haji, to babban al'amari ne. In dai mutum bai hankalta ya nutsu ya dawo hayyacinsa ba a bayan aikin hajin nan, lalle bankaura zai tafi ya ta yi. Muna ganin yadda malamanmu na kowane ɓangare, Tijjaniya, Izala, Ƙadiriya, inda suka haɗu a haimomi, suka haɗu suka yi mu'amala wadda take ta soyayya da ƙaunar juna, wanda kuma wannan yana daga babban maƙasudin aikin haji. Maƙasudi na farko shine wannan aya da shi Sheikh Sidi Abba ya kawo, a wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Ita wannan aya, aikin haji yana ɗabbaƙa ta 100%, babu sofa ne ko guda ɗaya. Hatta a kwanakin nan na Mina, wanda wasu jiya suka gama, wasu yau za su gama, to za mu ga rangwame ne na gaba ɗaya, ba wai wata firƙa ce banda wata firƙa ba. Da haka ga baki ɗayan aikin da ranar tsayuwar Arfa, babu wanda zai ce ni ba zan je ba sai gobe. Washe gari, yawmul hajjil akbar, da za a je a yi ɗawaful ifada, a yi aski, a yi suka, a yi jifa na jamra kubra, duka wannan babu wanda zai tsalle ya ce shi a fahimtarsa ba za a yi ba.
Haka yake.
To wannan yana nuna mana yadda musulunci yake so ya mulmule mu, ya mai da mu uwa ɗaya uba ɗaya. Za mu ga a yanzu in aka nuno hotunan malamanmu da videos da suke yawo a social media, za ka ga ga malaminmu na ɗariƙar Tijjaniya, malamin Izala ya zo ya tsaya a kusa da shi. To amma sai ka Na Ƙadiriya shi ma gashi, ana ta mu'amala, wannan ana ɗabbaka wa ta'awanu alal birri wa taqwa.
Na Ƙadiriya.
To amma sai ka ga wasu wawaye waɗanda ba su da fahimtar addini, wai wannan abun su yana ɓata musu rai.
Inna lillahi.
To mutum fa ya sani yana rigima ne da Alƙur'ani da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda Annabi sallallahu alaihi ya gaya mana al-muslim akul muslim. Yanzu kamar ɗazu da muke tattaunawa akan wai wasu sun tafi, wai za su je Bauchi, za su ruguje wai munanan aƙidu ko yaƙi da munanan aƙidu. Kaga wannan topic ɗin gaba ɗaya wato farraka kan al'ummar musulmi ne. Wa'anda za ka je ka yaƙa suna can sun kaɗaita Allah da malamanka, suna tare suna gabatar da ibada, ɗaya daga cikin shika-shikan aikin musulunci. To amma sai ka ga mutum saboda rashin fahimta da kuma son zuciya, wasu sun sani amma son zuciya ne, sai mutum ya ajiye addinin a gefe don ya faranta wasu.
don ya faranta wa
To lallai wallahi daga cikin makarantar da ya kamata aikin hajjin nan ya koyar da mu shine haɗin kai. Dukkanin abin da ya zama na cewa wani saɓani ne wanda malamai magabata dama tuni sun yi shi, to wannan babu damuwa a ciki. Mu zo mu yi fahimta kyakkyawa, mu yi saɓani cikin ladabi da girmama saɓani ɗin.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Wanda wannan yana daga cikin abin da zai sa al'umma su ci gaba da samun zaman lafiya da ɗorewar arziki da kuma fiye da abin da ake gani a yanzu, insha Allah.
To masha Allah. Yan uwa, kun ji dai shimfiɗar da Imam ya yi mana akan wannan topic ɗin da muke tattaunawa. To Imam, ƙarin bayani akan yanzu kamar wannan haɗuwa da wannan masoya suka yi, ko kuma in ce wanda suke addini guda ɗaya, shine addinin musulunci, kuma da'awanmu da su gaba ɗaya ita ce la ilaha illallah. To me yake bayuwa idan wanda baya fahimtar, musamman 'yan ɗariƙa, duk abin da suka yi kuma sai ya bidi'antar da su, ya ce wannan bidi'a ne? To menene wanda 'yan ɗariƙa suke yi bidi'a?
Gaskiya ne, wato farko abin da yake ja wannan jahilci.
Hasbunallahu wa ni'mal
Saboda shi jahilci, wani ɗan uwa na ga yayi rubutu a shafinsa na Facebook, yana yi wa akwai abokina Dr. Musbahu ɗan gidan Alƙali Hadi.
Wanda shi takassus ɗinsa usulul fiqi ne. To akwai Ibrahim Algetsawi, na san zai ga wannan bidiyon namu. Sai na gan shi yana yi masa addu'a, yana cewa shi takassusin mu iri ɗaya ne da shi, Arabiya yake yi. Sai yake cewa alƙali Musbahu ɗan gidan Dr. Musbahu ɗan gidan Alƙali Hadi ya ba shi shawara ya dinga nazartar littattafan usul fiqi. To da ya koma ya mallake su yana karantawa, sai ya ji saɓani yana fita daga ransa.
Sarki.
Sabida shi usulul fiqi ɓangare ne da idan mutum ya karanta zai san bayan Alƙur'ani da sunna da ijma'i da ƙiyasi, to akwai wasu makarantu kuma da ake ciro hukunci ta cikinsu, irin su istishab, istihsan, masalihul mursala, irin shar'u man qablana, amalu sahaba, Fatawa sahaba, irin su annawazil da ake kalla.
Annazil.
To wa'annan ga uwa uba amalu ahlul Madina, wanda Imam Malik har ma Ibn Taymiyyah ya yabe shi akan yanda ya girmama wannan matafiyar mutanen Madina a wajen hukunci.
aka samu Magabata.
Magabata akai. To su irin wa'annan yara jahilci ya musu katutu aka gani suke yi iya ɗan abin da suka je gaban wani malami ya fahimta ya gaya musu, a nan duniyar musulunci ta tsaya.
Wai billahi.
Yanzu misali da zan bayar akan wannan, sai da abba. Akwai hadisin da Annabi sallama yake cewa idza marartum bi riyadil jannati farta'u. Wannan hadisin an tambayi Annabi sallama karara ya ce hilaquz zikiri.
Haka haka.
Su waye suke ɗabbaka wannan hadisin? Ɗan ɗariƙa ne. Har an samu wasu daga cikin malamansu suna cewa la ilaha illallah ran juma'a ba waɗanda suke yin ta irin ɗan ɗariƙar Tijjaniya.
Gaskiya ne. Wannan haka yake.
Yanzu waɗannan mutanen da suke kan ilimi ko ta wani fuska, sai ka zo ka bi an da su ba jahilci ba.
Kwarai da gaske.
Ilimi shine yake warkar da mutum. Za ka ga idan mutum yana da zafi a izala ko wata ɓangare mai wanda yake saɓanin namu, to in yana karatu yana karatu, yau da gobe yau da sai ya ga yana yin sanyi. Yana yanzu irin su Kabiru Gombe, yanzu Kabiru Gombe in da ne zaka gan shi a kusa da Farfesa Makari.
Ina ina.
To amma da yake yana tafiya yana tafiya, girma ya kama shi, hankali ya zo, ya gane yanzu kai mun su wuta ba daidai bane.
Gaskiya ne.
Yanzu ya dawo inda yake cewa a kai wutan kuma yanzu su ne Ahlus sunna ne su ma.
Yana ce musu ahlus sunna ne su ma. Kwarai kuwa.
To kaga su wayannan yaran, shawarar da zamu ba su, tafi su yi karatu.
Alhamdulillah.
Idan suka je suka yi karatu, suna karatu, za su dinga ganewa. Yanzu duk mai hankalin ya tsaya tsaye, Ƙur'anin nan da Allah ya aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da shi, za mu ga idan mun zo nan mu yanzu ƙira'ar da muke yi, ƙira'ar ruwayar Warshu muke yi.
Sosai sosai.
Za mu ga wasu kuma ruwayar Hafsu suke yi.
Kwarai kuwa.
To za mu ga musamman yanzu inda ake ta buɗe masallatai na tarawihi, za ka ji wani Duri zai zo ya zo, wani Ƙumbul zai yi. To yanzu wannan shi bai zama ɗan bida, wani Bazzi zai To gashi nan kuma alfahari ake yi saboda ana tunanin ai ilimi ne ya tabbatar da ita.
wani Kalun. Sosai, sosai.
To haka madaris na fuqaha suke, haka makarantar ma sufaye take. To wanda ya ilimi, ya samu fahimta, ya samu malamai na gari suka yi masa tarbiyya, to ba za ka ga yana wani zafafawa saka yana inkarin abin da wani yake ba. Magana ta gaskiya. Da haka wannan gundarin abin da yake jawo shi kaga wani yana bid'antar da musulmi, to jahilci ne, ba wani abu ba.
Wato dole dai matasa su tashi su karatu.
Dole ne wallahi, dan in ba a yi karatun nan ba, mutum zai je yanzu kamar kalmar kafirci da za ga wani ya gaya musulmi. Ƙarar hadisi Annabi sallama yake cewa To faqad ba'a biha ahaduhuma, ɗayan su ya dado wannan kalmar in ka jefa wa wani, to in shi ba kafirin bane, to za ta da kan wanda ya faɗa.
Qala bi akhihi. Yawwa yawwa. Inna lillahi.
Kuma sahibu shari'ati ne ya faɗi wannan.
Inna lillahi.
Yanzu ya yaran nan za su yi da irin wannan kalma kawai saboda ba ra'ayinka nake ba, ni ban fahimci abin da ka fahimta ba, ni ina tare da bayin Allah, ahlus sunna, Ahlus tazkiya, Ahlus tasawuf, kai kuma kana can kana bin wahabiyanci, kai kuma sai ka dinga min kallon ma wai ni kafiri ne, har ka iya furta min bayan nayi sallah, nayi azumi, nayi zakka, ne aikin haji, na yadda da la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi.
Gashi an haɗu da malaman su ma ana faɗar ta lokaci guda da su.
To, ana faɗar ta lokaci guda.
A rasa me za a faɗa.
Amma shi yaro yana nan ya riƙe wayarsa yana cewa kafiri, ɗan biɗa, wane ne, bai san ran alkiyama inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. To lalle matasa su ji tsoron Allah, su gina wa kansu gobe mai kyau, dan duk aikin da mutum ya zai da masa. Idan mutum ya yi mai kyau, to a gaba zai ga mai kyau. In ya gina abu mara kyau, to shi ma yana zaune zai girba abin da yake mara kyau insha Allah.
To Imam, akwai wani akan ne abin da ya shafi bid'an nan, dan a ƙara zakarar da mu kuma a kore masu wannan mummunan tunanin. Ai an faɗa cewa na sha jin Dr. Maɗatai yana magana akan hadisin nan da wani bawan Allah ya zo ya ce shi ba zai shiga rana ba, zai ta azumi.
Gaskiya ne.
Ko
Haka ne. Hadisin Abu Isra'il.
Yawwa, to wannan shi nake so a kama mana fashin baki da abin da manzo Allah ya ɗauke da abin da kuma ya tabbatar masa abin da
Gaskiya ne. Gaskiya ne, gaskiya ne. Wato gaskiya tambaya ce wannan mai matuƙar muhimmanci, kuma wadda ɗaliban ilimi za ta wana musu tunaninsu ta kaifafa shi.
Haka.
Shi Abu Isra'il ɗaya ne daga sahabban Annabi sallama, sai ya ce ya yi alwashi gobe zai waye gari da azumi. Kuma zai wuni a tsaye, kuma a cikin rana, kuma ba zai magana da kowa ba.
To, shine na uku.
Shine na uku. To da gari ya waye, bayan hantsi ya fito, Annabi sallama ya fito da azuhur, sai ya ga mutum a tsakar rana. Yace man haza, waye wancan? Aka ce ya Abu Isra'ila ne. Ai yau yayi alwashi ne zai tashi da azumi. Na farko yayi alwashi zai tsaya a tsaye. Zai kuma wuni a rana, kuma ba zai magana da kowa ba. Sai Annabi sallama ya ce ku je ku ce masa inji ni ya shigo inuwa, kuma ya zauna, kuma ya magana da kowa, amma azumi ya cika azuminsa.
Allahu akbar.
To kaga wannan, in mun ɗauko hadisin da Annabi sallama yake cewa man ahdasa fi amrina haza ma laysa minhu, to wannan hadisin ne yake fassara shi.
Fa huwa
Kaga shi wannan yayi farar da wani abu ne na nazari, yayi alwashi zai wa Allah wata da'a, amma a ciki sai ya haɗo da wasu tarkace wanda ba sa cikin addinin manzo sallama. Babu rashin yi wa mutane magana, babu tsayawa a rana, babu kaza, babu kaza. Sai Annabi duk ya katse wa'annan, amma azumi Annabi ya zo da shi, sai ya ce karasa. To kaga mu muna la ilaha illallah, mun yi alwashi ga Allah za mu yi ta 100 da safe, 100 da yamma, za mu haɗu da ƴan uwa a yi, wanda kuma nusus na shari'a sun tabbatar da wannan. Mun ce za mu yi Annabi sallama salati safe da yamma, nusus na shari'a sun tabbatar a yi. Za mu yi hailala da istighfari, za mu haɗa a yi, za mu yi mu kaɗai. Duk wa'annan akwai hadisan manzala sallama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Gajeren misali, idan mutum ya ɗauki al'azkar na al'imamun Nawawi ya ishe shi, zai je ga duk hujjojin haɗuwa da mutane a yi zikiri da mutum ya yi shi kaɗai, bayyanawa da yi a ɓoye, duka ya zo a shari'a. To kaga ashe wanda bai sani ba shine zai jingina wa tafarkin sufaye cewa ba daidai suke kai ba, Ko a kira su da 'yan biɗa.
ba daidai ko a kira su da biɗa.
Suna kan abin da yake ne na nusus na shari'a, in ma zahirin nassi, in ma ta hanyar istinbadi daga nassi ɗin. To wannan shine a taƙaice.
Wato Imam, Allah ya saka da alkhairi. Yan uwa, kuna ji da yadda muke ta samun barwara da shubuhat da ake shigowa da shi, musamman abin da ya shafi malaman ɗariƙa da wasu za su shiga social media su yi ta maganganu a kai. A ɗazu a maganganun ka, Imam, kana ta magana da tashi a karatu, a tashi a karatu. To za ka ga masu bibiyan shafukan sada zumunta, mutum bai je makaranta ba ko kuma ya riƙi malami guda ɗaya da shi yake dogara, amma ya iya rubutu ya faɗi munanan kalamai akan bayan Allah. To wannan munanan kalaman yana ganin in yayi su kawai shikenan ya tafi haka kawai, ba wani abu kenan.
Wallahi ba zai wuce haka kawai ba. Abinda za ka ga, wato abin ban tausayi, shine za ka ga matasan nan yanzu sun yarda da malamansu, sun riƙe su, ba sa son kowa ya taɓa musu su. In ka taɓa su, ka taɓo tashin hankali.
Gaskiya ne.
To abin da suke mantawa, yanda suke ji fa akan malamansu, haka wani fa yake ji akan nasa malaman.
Gaskiya ne, gaskiya.
Ya yarda da su wataƙila fiye da yanda su suka yarda da nasu ma, ya kuma ba su rayuwarsa fiye da yanda su za su iya ba nasu.
Gaskiya ne.
To abin da matasa za su mai da hankali akai shi, malami ba ma'asumi ba ne.
Masha Allah.
Kada su ɗauka malaman nan nasu 100% duk abin da suka yi kamar wahayi ne daga manzo zuwa gare su. Ba haka ba ne.
Gaskiya ne.
Za su iya naƙali da kuskure, za su iya naƙaltuwa su zo furtawa su yi kuskure. Su ma malaman aka tambaye su sun san haka. To don me ɗalibai su za su dinga ganin wai yanzu idan malami ya yi wani abu, ko ƙaƙa aka yi masa gyara, ko ƙaƙa aka wajahar da shi, an yi laifi, wannan abin sai ya zama tashin hankali?
A, bai kamata.
Wannan bai kamata ba. Sannan kuma ɗaliban ilimi su sani, musamman a wannan ƙarni da muka zo, ƙarni ne wanda yake cike da ƙura. Ƙuran nan kuwa shine ta rashin tsarkin zuciya.
Inna lillahi.
Wallahi al'azim, yanzu kamar Maulana Halifa, Ba komai ne yasa muka sallama masa ba, tsarkin zuciyarsa.
Dr. Madatai.
Dr. Madatai. Yanda mu muka yadda da shi 100%, mu muke tare da shi. Mu muka san waye shi, muka san ikilasinsa cikin gudanar da mu'amalolinsa da rayuwarsa, mu muke tare da shi yau da gobe 100%, mu muka san waye. To yanzu ya za a yi ni in yadda wai ka zo ka ɗauki wata magana ka jingina wannan, kai kana daga gefe baka san shi ba, baka taɓa mu'amala da shi ba? Ta yi sunansa kawai kake ji, ko ka gan shi a hoto, ko ka gan shi a social media. To abin da ɗaliban ilimi za su sani a yau, duniya ce mai cike da ƙura da kuma wani irin guguwa ta rashin tsarkin zuciya na kowa, ba ga ɗaliban ba, ba ga malaman ba.
Inna lillahi.
To su yi taka tsantsan idan wata guguwar ta taho, saboda al'akillau ba'dhum li ba'din adu illa al-muttaqun.
La hawla wala yawma idin
To in ba aiki na tsoron Allah aka gina ba, to wallahi akwai nadama ranar alkiyama. Shi yasa mutum yayi wannan tafiyar a hankali, yayi ta ala basiratin. Kada mutum ya zo kungiyanci ko ɗariƙa hujja, zai koma wa littafin Allah ne da sunna Annabi sallallahu. To ba waɗanda ma suke buƙatar a yanzu su je makaranta su yi karatu irin 'yan izala.
Inna lillahi.
Sabida magana ta gaskiya, mu 'yan ɗariƙa, mu an gina mu ne akan taslimi da girmamawa.
Haka yake.
Saboda mu wirasa ce nubuwa muke kai. Wannan waliyan namu da suke kan koyarwar Allah da manzan Allah da bayan Allah na gari, mun yarda da su. Da abin da suka faɗa mun bi. To abin da yasa na ce dole ɗan izala ya koma ya yi karatu shi na farko, su ne duk abin da aka yi in ba su sani ba sai su ce ba daidai ba ne.
Haka yake.
To kaga suna cikin haɗari, saboda su ba su haɗa da duk ilimi ba, sannan ba su san asraru na shari'a ba, abubuwan da ake bi a kafa hujja da su. Iya ƙur'anin nan kaɗai mutum bai san shi gaba ɗaya ba. Yanzu an zo an wa mutum tambaya an ce me hukuncin kafa hujja da ƙira'a shazza, me zai ce?
Gaskiya ne, gaskiya.
Ƙira'a wadda take ba mutawatira ba, gashi ƙur'anin ne amma ba mutawatiri ba ne, shaz ne. To ya zai yi? Yanzu su Shafi'awa sun ce za a kafa hujja da wannan, amma jumhur suka ce ba za a kafa hujja da shi ba. To yanzu a iya nan, sannan ga kuma hadisi yanzu za ka zo.
Kafin ka faɗi wannan hadisi, yanzu wanda ya tsaya akan wancan abin da Shafi'a suke kai, sai zai rushe wannan abin da jamhur suke.
Ba zai yiwu ba, tunda ka ga yanzu ko maganar sha na rada'a da Ubangiji ya magana a kai, su Shafi'awa suna ganin sai an sha su 10, saboda asharatu rada'atin ɗin nan da aka to Ta zama nasika, a mansuka.
Aka shafe, ta zama nasika. Mansuka, na'am.
To kaga idan wani yanzu a nan misalin, in wani ya zo ya ce shi bai yarda da wannan ba, kamar mu Malikawa wanda walau masatan au masatan, to mu muna ɗauka kaga saboda idlaqin nassi na in dai an sha kawai shikenan, ko da makwarwa ɗaya ce.
Na'am na'am Haka.
To ire-iren waɗannan masail ɗin su isa na ce lalle yan izala su tashi su yi karatu, saboda da yawansu za ka samu Akhdari wallahi ba mai iya biya ma, amma ya bi unguwarsu da karaɗi, shi yake kan sunna ne, shi yake kan daidai.
Inna lillahi.
Za ka same shi Arba'unan Nawawi yanzu in ka bashi ka ce ya karanta hadisin farko ya fakkinsa, ya faɗa hadisin rawul a'la, Sayyidina Umar ɗan Khattabi ya maka yar gajeriyar tarjama a kansa, wanda suka rawaito hadisin Bukhari da Muslim ya ma yar gajeriyar shari'a akan littattafan nasu.
Haɗa shi da aiki.
An haɗa shi da aiki. Amma yanzu wannan zai iya tsalle ce da limamin unguwarsu na ɗariƙa kafiri, wanda yake wuni da carbi yana la ilaha illallah, wanda zai ta juya takarda yana la ilaha, yana karanta Qur'ani, kuma ya wuni yana hailala, amma har yau wannan kafiri ne a gurinsa.
La ilaha. Inna lillahi.
Ya riƙe waya ya wuni yana chatting, ya zo game, ba abin da baya yi.
Inna lillahi.
Duk waɗannan ayyukan na bata lokaci zaka same shi a ciki. Amma wanda ya wuni da carbi ya wa Annabi sallama salati a gurinsa, wannan ya mutu ta zashi, shi kuma ya tafi. To kaga yana buƙatar ya tafi makaranta. Mu kanmu mutanen namu suna buƙatar su je makaranta, amma mu dama a cikin ilimin aka samu mu. Mu bayan da za ka ga zawiyan mu kaga ba a karantarwa, ba zai yi ba. Za ka ga in an yi wazifa an gama, littattafai ake buɗewa. Bayan an gama littattafai a buɗe Alƙur'ani. Dama makarantun allo namu ne tun tale tale kai addinin ma mu muka kawo shi Afirka. Malamanmu na tasawuf su suka kawo shi Afirka. Littattafan nan kutubu sitta gaba ɗaya ko tis'an ma malamanmu ne suka kawo su ƙasar nan. Duk wata gwagwarmaya ta kafa addini a ƙasar nan malaman sufaye ne suka yi. Da haka yanzu in yaro ya zo ya ce sufanci kafirci ne, to asalin kenan garin Kano ba akan musulunci ya gina ba.
Wallahi Allah.
Inda izalan nan dududu shekararta, in aka kwashe shekaru na a cikin shekarunta, To saboda Allah, to yanzu sai a ce to saboda Allah, magana ta gaskiya, To yanzu idan mutum ya ce Izala ce ta zo yanzu take yin addini, ni shekara fiye da, to duk ba kenan ba addini ake ba.
Ai yan kaɗan ne. Muna raye aka shekara fiye da 200,
To kaga mutum sai ya shiga taitayinsa. Kuma mutum ya fake da wai ana samun yan kaza a cikin ku, to a ina ne ba a samu? Yanzu a aikin hajin nan an samu wanda suka je yankan aljihu, yankan irin wannan jakar, wani to sace-sace, wani ma an ce min yana tafiya ne kawai don ya gogi jikin mata, kawai ya je aikin haji don ya ratsa jikin mata Turawa da Larabawa da waye. To yanzu don wannan ya ɓata halinsa, sai ya ɓata duka aikin, a ce ba za a yi ba. To wannan su waye su gane cewa karatu shine waraka. Aka tafi zaurika aka yi karatu da gaske, ba kuma makaranta ta lacca ba. Muna faɗa shi karatun lacca da malamanmu suka dayi larura ne, larura ne. Gundarin karatu yana zaure, yana zaure inda za mu zuwa zauna a karanta littafi 40, 50.
Littafi daga bango zuwa bango.
min gilafin Ila gilafin, daga wannan bango zuwa wannan bango. Amma yanzu makarantar da za a yi shekara 10 ana yin littafi guda ɗaya, kuma in aka sauke littafin aka sa wani, ba mai iya karantar da wannan littafin.
Akwai wanda yake gaya min a karantun zaure yake yana karanta Tufa. Ya fi shekara 15 har yanzu bai sauke ba.
Haka yake, ni ma na san wannan, gaskiya ne.
To irin wannan Sai ya zama a ce mutum zai zubo cikin wannan zurin Amma kuma ya dinga wautar da bayan Allah musamman.
Gaskiya ne. Wallahi wallahi tallahi. Akwai haɗari gaskiya, akwai haɗari.
Akwai haɗari. To alhamdulillah Imam, Allah ya saka da alkhairi. Gashi muna dab da bai fi saura minti 2 ba. Akwai yanzu wannan kwanaki 10 da muke ciki, akwai buƙatar a cika mana da su, musamman yadda manzo Allah yake faɗa cewar in mutum ya sami iko ya mutu yana harshensa yana ɗanyen ambatan Allah.
Gaskiya ne.
To na ƙarin bayani da jan hankali za a mana akan zikirin lahi da
Wallahi gaskiya ne, wani abun sha'awa.